من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمو تفسير القرآن من جرما أتكين سورة العنكبوت. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 23. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da kira da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi wa mutanensa. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya samu turjiya a cikin mutanensa tun daga gidansu har jama'arsa, yadda suka kafe wajen bautan gumaka koma bayan Allah. To duk wanda ya san Allah, ya san hakkokin Allah, ba wani abu da zai ɗaga ma hankali kamar kaga ana bautan wani koma bayan Allah. Domin babu zalunci mafi muni da ya wuce haka. Sannan shine mafi girman laifi, shine laifin da in mutum ya haɗu da Allah yana yi, Allah ya ce ba zai yafe mishi. To kaga duk mai son mutanensa, mai ƙaunar mutanensa, mai fatan alkhairi ga mutanensa, hankalinsa zai tashi lokacin da ya ga sun riƙi wani abu suna bautansa koma bayan Allah. Ya ja hankalinsu akan waɗannan gumaka cewa ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. Ya ja hankalin mutanensa akan waɗannan gumaka ba za su iya azurta su ba, abun Allah kawai za su nemi arzikinsu. Ya kuma ja hankalinsu zuwa ga su yi dubi zuwa ga halittun Allah, su ga ayoyin Allah wadda za su ja hankalinsu zuwa ga kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Ya je ya zauna da mahaifinsa, daga shi sai shi. Ya abati, ya ce ya baba, limata
قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ya abati, ya ce mishi ya baba, limata abudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Baba, me yasa kake bauta ma abun da baya ji baya gani, baya iya amfanar da kai komai? Haka muka tashi a cikin gidan nan, babu wani abu da waɗannan gumaka suka tsinana mana, kuma ba abin da suka tsinana wa mutane baki ɗaya. Lima ta abudu ma la yasma, baba ya kake bautan abin da baya ji, wala yubsiru baya gani, wala yughni anka shay'a, sannan ba zai iya ƙulla ma komai ya amfanar da kai ba. Sai sake ce mishi
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati, ya ce mishi ya baba, inni qad ja'ani min al-ilmi, wani ilimi ya zo mini daga Allah, na samu wahayi, malam ya atika, wadda kai bai zo maka ba, fattabi'ini kabini ahdika siratan sawiya, Zan shiryas da kai hanya madaidaiciya. Baba, ka yi watsi da waɗannan abubuwa. Idan na ce ka yi, ka yi. In na ce ka bari, ka bari. Ya sake ce mishi,
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya abati, ya ce ya baba, la ta'budi shaitan, baba kar ka bauta ma shaitan. Bautan wani Allah bautan shaitan ne. Inna shaitana kana lirrahmani asiyan, shaitan mai tsananin sabo ne ga Allah, bayi bin Allah, bayi bin Allah. Baba kar ka bauta wa shaitan, shaitan zai ja ka zuwa ga kafirce ma Allah. Sai ya ce,
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati, ya ce ya baba, inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman, ina tsoron kar azabar Allah ta shafe ka. Shi Allah ɓangaren shirka baba baya sassauci. Inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman, ina tsoro kar azabar Allah mai rahama ta shafe ka, fatakuna lishaitani waliyan, ka zama majibanci na shi. Yanzu cikin waɗannan maganganun akwai bakar magana? Sai baban ya ce mishi,
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Ƙala sai ya ce a ragibun anta an alihati ya Ibrahim? Ya ce yanzu Ibrahim, gumakanmu ne kake zagin su haka? Ababen bautan namu ne kake cewa ba su ji, ba su gani, ba su amfani? A ragibun anta an alihati ya Ibrahim, yanzu ababen bautan nawan ne ka sa musu karan tsana haka? Yanzu allolinmu ne kake gaya musu waɗannan maganganu? La'in lam tantahi, in baka hannu ba, baka janye daga wannan aƙidar ba, la'arjumannaka, bi ma'ana la'aqatulannaka. Yace wallahi zan kashe ka. Wa jurni maliyan, ya ce kai Ibrahim, in bar ganinka kawai, ka tafi, ka tafi, ba na so in sake ganinka, ba na so in sake ganinka. Kala sai ya ce mishi salamun alaik. Yace baba, Allah ya huci zuciyarka. Sa'astaghfiru laka rabbi, ya ce zan je in doge in nace in yi ta roƙa ma gafaran Allah. Innahu kana bi hafiya, Allah na da sassauci cikin al'amarina, in na nema zai mun rangwame. Yace kun baba zan tafi, zan tafi. Wa a'tazilukum wa ma tad'un, zan tafi in nisance ku da abin da kuke bauta. Jama'a muna fahimta? Shi yasa barna barna kar ka yi sakaci da ita duk kashi. Ko a hanya ka gani, in kana da hali ka tsaya a gyara. Gobe wannan abun in kuna wucewa kuna bari da shi za a batar da 'ya'yanku. Haka ne, haka ne. Yanzu nan bayan gari da haka aka fara waɗancan shekaru suna gaya mana. Wannan 'yar iskan ta zo ta ɗanyi zango ta kama haya, wannan ma ta zo ta kama gidan haya a gefe, wancan ɗan iskan ya zo da karuwansa ya kama haya. A lokacin malamai suna gaya musu. Yanzu gashi ya zama alaƙaƙai wa al'umma a Bauchi. Mu duk wannan tashi-tashi da ake a Bauchi da bayan gari aka tasa da bai fi mana ba. Haka ne. In mota aka sace a ce a tafi bayan gari, idan mashin aka sace a ce a tafi bayan gari, duk iskancin da kasan ake yi a duniya ana yin sa a bayan gari. Da rana kirikiri da ama ƙwace a nan hanyar bayan gari. Don Allah haka ne ko ba ka ba ne? Mu ai yan Bauchi ne. Akwai da zai ce mu je mu nuna? Babu. Haka ne, haka ne. Harkan ƙwaya nan ne daba, harkan shaye-shaye, miyagun ƙwayoyi nan ne. Duk wani rikakken ɗan ta'adda yana nan a bayan gari. Haka ne, haka ne.
Da rana za a iya kashe mutum a wajen. To haka ne, zura ido akan barna ne. Zura ido akan barna ne. Duk lokacin da aka ce barna, Annabi ya ce ku yi ƙoƙari ku kauda ita. Ku yi ƙoƙari ku kauda ita. Kwanakin baya ba 'yan jarida sun je suna ta hira da su a can ba? Kowa na faɗan irin zaman da yake yi, karuwa tana bayanin abin da take a bayan gari? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To ba Bauchi ba ne kuma Gombe su ma akwai irin wannan anguwan. Kano su ma akwai sabon garin su. Ina ne akwai nasu, ina ne akwai nasu. To za ka samu lokacin da aka fara waɗannan abubuwan bai wuce a take shi a wuce ba. Bai wuce a take shi a wuce ba. To haka aka fara. Abun ya zo ya garnaka. Ya taɓa kafin ya yi hijira shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kafin ya yi hijira ya taɓa zuwa ya samu manyan gari duka. Ya ce musu, to ni ina son ƙarin bayani, tunda a gida kan ai ya tambaya ba a ba shi ansa ba. Ya ce to yana so shi su mishi bayani game da waɗannan ababa da suke bauta koma bayan Allah. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل رب السماوات قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
قال بل ربكم.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
قالوا سمعنا فتى.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
القرآن.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Allah ya ce idh qala li abihi, idh qala li abihi wa qaumihi, ya ce ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Yace wa babansa da jama'an gari duka yanzu duk an haɗu. Yace ni ku bar labarin waɗannan gumaka da kuka nace kuna bauta musu. Yace kuma bayani ni kam me amfanin su, me ake so a cimma? Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Qalu wajadana aba'ana ko qalu wajadana aba'ana laha abidin. Suka ce mu mun samu iyayenmu ne suna yi. Ah, malam gargajiya kenan. Eh, ai malam karka yadda me ka samu gidanku ana yi, tunda babanka ba annabi ba ne ba. Duk abin da ka gani in addini ne ka tsaya akwai dalili akai ko ba dalili. Nana Fatima ne akan cewa yace ki yi, ta ce babana. Ta dace ko bata dace ba? Ita babanta ya kai ya ce ta yi, amma kai babanka bai kai ba. Shi addini ana yin sa ne bisa ilimi, ba ana yin sa ba ne daga na gani. Qalu wajadana aba ana laha abidin, suka ce mun samu iyayenmu ne suna wannan bautan. Kala sai ya ce laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace wallahi da ku da iyayenku nan duka akan bata kuke. Yace wallahi ba daidai ba ne.
Ƙalu sai suka ce aji ita na bilhaki am anta minal la'ibin. Suka ce Ibrahim, wannan maganan da gaske kake yi ko da wasa? Ka san in ka faɗi magana da ake kallon baka isa ka faɗa ba, za a irin to a ji me kake cewa ne? Eh, wasa ne ko da gaske ne? Ƙalu suka ce aji ita na bilhaki, wai ka zo mana da maganan gaskiya ne, da gaske kake yi, am anta minal la'ibin, ko wasa? Kala sai ya ce musu bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun. Yace Ubangijinku da ya halicce ku, wanda shi ya cancanta ku kadaita shi da bauta, shine ubangijin sammai da kasai, alladhi fatarahunna, wanda ya kage halittansu. Wa ana ala zalikum min shahidin, ni kuma ina cikin shaidu da suka tabbatar da cewa Ubangijinku Allah ne, waɗannan ba abin bauta ba ne. Watallahi, ya ce kuma na rantse da Allah, la'aki danna asnamakum, zan shirya gadar zare mu waɗannan gumaka, ba da an tuwallu mudbirin, duk lokacin da baku nan da ku sha mamaki. Malamai suka ce a ransa ya faɗi haka, ya ce wallahi sai na ga bayansu. An fita ne za a yi wani gangami na wannan bautan gumakan. Ana tafiya, ana tafiya, har da shi a tafiyar. Fa nazara nazaratan fil nujum.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Sai ya daga kai ya dan kalli sama, ya dan yayi dai, ya ce ba ni da lafiya ne. Ashe zai je wancan aikin. Suna tafiya sai ya juya. In ya je samu gunki sai ya ce mishi ya ga abinci an ajiye alata a koloniya, ba za ku ci ba. Kasan kowa da akwai language da ake magana da shi. Faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Yayi gutsu gutsu da su, sai ya bar babban, ya ce ko sa dawo zuwa gare shi su ɗauki izina. Lokacin da suka dawo, ƙalu sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, waye wannan ɗanyen aikin ma'allolinmu? Akwai wani zindiki da yake da'awar kowa Allah ne, kowa Allah ne, wani mai tara gashi a kan sannan. Akwai yan uwa da suka tafi domin tattaunawa da shi, wai bayi da lafiya ne. Kai da kake cewa kai ma Allah ne, ana ma waƙa kai ma ana cewa kai ma Allah ne, kuma baka da lafiya, mujrimi, wai bayi da lafiya. To ka ce mutumin da ya kai wannan matakin zai iya tasarrufi da komai, to bai zai iya tasarrufi da jinya ba? Ai kana jin sun shigo sai ka cire jinyan, sai ka ajiye a gefe, sai a yi muƙabala. Masa kira haka ne. Ai abin da ya faɗa, akwai matakin da za ka kai duk abin da Allah zai yi za ka yi. Ɗan shaye-shaye. Ka san da yawa mulhidan nan, da yawansu 'yan duniya ne. Eh, da yawa 'yan duniya ne. Wata rana Hamana an yi baƙi, yana so su gana da Fir'auna. Shan Fir'auna sai ya fito. Sai ya ce ina can ina ta ɗan ƙera waɗansu ne. Hamana ya ce labai haddani. To shi Hamana kan ai da shi ake shirya dillin. Wai kuma yana gaya mishi wai yana ƙera wa'yansu ne. Ya ce yalla bai haddani. E duka dube su irin su Samiri duk 'yan duniya ne. Fir'auna gogaggen nan duniya ne. Hamana ɗan duniya ne. Dukka bibi irin waɗannan mujurmai wallahi tantirai ne in gaya maka. Tantirai ne. Ni dai ban ga dalilin aƙidata, abunda yake aƙidata ita nake tafiya a kai, a ce wai a tattauna da ni kuma in ce yana shirya. To ban shirya ba dama nake bin aƙidar? Me na shiri a ciki? Wani abu ne da ka yadda da shi, ka ƙudurce shi, kake bauta ma Allah da shi, kuma a zo za a yi magana kai ka ce sai ka shirya? Ashe dama baka shirya ma yin aƙidar ba kenan. Jama'a mun fahimta? Ƙalu suka ce man fa'ala hadha bi alihatina Innahu lamina zalimin. Wa ya aikata wannan ɗanyen aikin wa ababen bautanmu? Suka ce lalle ya zama azzalimi. Ƙalu, sai waɗanda suka ji Annabi Ibrahim na magana akan gumakan suka ce sami'ina fatan, mun ji wani saurayi, yadhkuruhum, yana sukansu, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. Kalu, sai suka ce fa'atu bihi ala a'yunin nasi, suka ce saboda a mai adalci a zo da shi gaban mutane ya amsa tambaya, in hukunci ne ma a hukunta shi, kar a ce an zalunci shi. Fa'atu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Qalu, aka ce mishi a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim, kai ne kai wannan danyen aikin ma ababan bautan mu? Qala, sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Yace wannan babban da shi ba a sara shi ba shine ya sara su. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Ku tambaye su su muku bayani. Eh mana. In mutum wawa ne haka ake mishi. Kaga ai ya ba su amsar da za su gano su wawaye ne. Ta yi suka ce lallai ba sa magana. Laqad alimta ma haula yantiqun. To ƙarshe sai suka yanke shawara, aka yi mitin, aka yi duk abin da za a yi tattaunawa, ya kamata a ɗauki mataki akan Ibrahim. Wannan al'amari idan an bar shi zai girma. To tauhidi kuma dama a sake take, dama ita ba a mata get, ita ba a tare ta. To shine amsar da suka bayar, sai Allah ya ce
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi, amsar mutanensa, martaninsu bai kasance ba illa an kalu, sai kawai cewa da suka yi harriquhu uqtuluhu aw harriquhu, ku kashe shi ko ku ƙone shi. Kawai iya matakin da aka ɗauka ɗayan biyu, ko a ƙona shi da ransa ko a kashe shi. Wannan abin da manyan gari suka ƙarrara kenan, babu mataki na uku. Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi illa an qalu uqtuluhu aw harriquhu fa anjahu Allahu minan nar. Can kuma suka ce ko wansuru alihatakum, mun gane, qalu harriquhu wansuru alihatakum, suka ce fa ku ƙone Ibrahim don ku taimaki gumakan. In dai yana nan to gumaka ba za su zauna lafiya ba. To ya kamata a ce sai an kawo musu ɗauki? Yana daga cikin kirari da Allah ke mai kima kansa, qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi.
وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله قل فأنا تسحرون.
Allah ya ce kul ka ce musu man biyadihi malakutu kulli shay'in, waye mulki da mallakar komai yake hannunsa, wa huwa yujiru, yana ba da mafaka, wala yujaru alaihi, shi in ya kai farmaki ba a ba da mafaka. Allah ya ce ka tambaye su waye, sai yaquluna Allah. Allah ya ce su ce ma Allah ne. Idan wani ya koro ka, shi zai baka mafaka. In ya fafare ka, ba mai iya baka mafaka. Allah ya ce ni kadai ne. In ya baka mafakan nan kuma shi kenan mafakar ta zan mafaka. Shi yasa da suka jefa Annabi Ibrahim, Allah sai ya ce ma wutar kar ta kona shi. Bai ce kar a jefa shi ba, da aka jefa shi bai riƙe shi ba, wutar ne ya ce kar ta kona shi. Ina shi kenan matsalar. In Allah ya ce ta juya, ba za ta juya ba ne? Za ta juya, za ta juya. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce kulna ya naru, sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zan sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Sai ta sace.
Aka ce na ba da labarin wuraren da ya taɓa rayuwa da ya fi ko'ina samun natsuwa da kwanciyar hankali shine cikin wannan wutan. Don Allah ya ce kunu bardan wa salaman, shine la sahala illa ma ja'altahu sahalan.
Allahu akbar.
Duk zafin abu in Allah ya ce yayi sanyi sai yayi sanyi. Kuma duk yadda kake ganin shi sanyi ne, in Allah ya ce yayi zafi sai yayi zafi. Shi yasa mutum na zaune lafiya da kanshi zai ga wata ta wuce ta mishi, ya je ya tambayi gidansu, ya je ya nemi aure, ya kai sadaki, ya yi komai. Daga ran da ta shigo gidansa ya rabu da kwanciyar hankali ke. Kaga ai shi ai ya ɗauka kwanciyar hankali ne, wani tashin hankalinsa ɗansa. To Allah in ba shi ne ya sa abu ya zam sanyi ba, in ba shi ne ya sa abu ya zam kwanciyar hankali ba, don kana ganin abu ana samun kwanciyar hankali da shi, karka ɗauka wai don ka same shi ka samu kwanciyar hankali. Yanzu wani iya matsalarsa a duniya motarsa, yau ta tsaya, gobe ta tsaya, jibi ta tsaya. Yana daga cikin kirarin da annabi ke ma Allah, la sahala illa ma ja'altahu sahal. Ba sauƙi sai abin da ka sa ya zama sauƙi, kuma kana sa bakin ciki da damuwa ya zama sauƙi. Shi yasa malam kaga tauhidin nan in ka rasa shi to ko morewar rayuwa ba za ka yi ba. Duk abun nan mabubbugansa daga Allah ne, mabubbugansa daga Allah ne. To sai aka jefa shi a wuta, Allah sai ya tsamar da shi daga wutan. Inna fi dhalika laayatin fa anjahu Allahu minan nar. Allah sai ya tseratar da shi daga wutan. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce cikin waɗannan kissa ko ayoyi akwai ababan ɗaukan izina, ma'ana akwai ayoyi liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani da Allah. Duk wanda ya imani da Allah, wannan ta goma shi da Allah ya ma Annabi Ibrahim, ai sanadiyansa imaninsa. To shine Allah ce inna fi zalika, a cikin wannan abubuwa da suka faru, la'ayatin akwai ayoyi, ma'ana akwai ababen ɗaukan darasi da izna liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani. To sai ya ci gaba da ce musu,
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Waƙala ya ci gaba da ce musu innama takathtum min dunillahi authanan, iyaka dukkan waɗannan gumaka da kuka riƙe kuke bautar su koma bayan Allah, gumaka ne kawai da ba su da amfani. Innama takastum min dunillah, iyakar ababen da kuka riƙe kuke bauta koma bayan Allah, authanan, gumaka ne. Mawaddata bainakum bil hayatid duniya, soyayya ce kawai ta yi ƙarfi a tsakaninku a rayuwar duniya. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din, sannan ranar alkiyama sashi zai kafirce masashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashi zai la'anci sashi, wa ma'awakumun nar, makoman kuta, wa malakum min nasirin, kuma ba ku da mai taimako da zai taimaka muku. Kun ji abin da Annabi Ibrahim ya gaya musu? Wannan yana daga cikin kalmominsa na ƙarshe wa mutanensa. Allah ya tsamar da shi daga wuta, Allah ya tsamar da shi. To sai ya ce musu bari ku ji, innama takastum min dunillah, waɗannan ababa da kuka riƙe koma bayan Allah, authanan, gumaka ne, ababen bauta ne da ba su da ma'ana, ba su da amfani. Mawaddata bainakum fil hayatid duniya, kuma soyayya ce kawai ta yi ƙarfi tsakaninku a rayuwar duniya. Kuna son abin ne kawai, kuna son abin ne. Summa yawmal qiyamati, sannan ranar alkiyama, yakfuru ba'dukum Bi ba'din, sashi zai kafirce ma sashi, wadda kuka riƙen da su kafirce muku, kuma za ku kafirce musu. Wa yal'anu ba'dukum ba'dha, sashi zai la'anci sashi. Duk wadda ka bi shi akan kafirce ma Allah ko saba ma Allah, sai kun yi tsineniya, sai kun tsine ma juna tsine tsine a gaba ga Allah ranar alkiyama. Ba wadda za ka bi shi akan saɓon Allah kuma ba ku yi walle-walle da shi ranar alkiyama ba, babu. Ya ce summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dha, sashi zai kafirce ma sashi, sashi zai la'anci sashi. Wa ma'awakumun nar, kuma makomanku duka wuta. Wa malakum min nasirin, ba ku da wani mataimaki da zai taimake ku ya kuɓutar da ku daga azaban Allah. Ina jin a suratul Ahzab ne Allah ce inna Allaha la'anal kafirina.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allah ya ce inna Allaha la'anal kafirina, Allah ya la'anci kafirai, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya tanadar musu da wutan sa'ira, khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin wannan wutan har abada, la yajiduna waliyan wala nasira, kuma ba da su samu wani masoyi majibanci ba, kuma ba da su samu wani mataimaki da zai taimaka musu ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, Allah ya ce ranar da ake juya fiskokinsu a cikin wuta ana gasa su, yaquluna, suna cewa ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, suna cewa kaitunmu, ina ma da Allah muka yi wa da'a, ina ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi wa da'a. Wa qalu rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana, Allah mun bi jagororinmu ne da manyanmu, fa adalluna sabila, Allah su suka batar da mu. Kun ji waɗanda suka bi ko? Rabbana suka ce ya Ubangiji, atihim bi'ifaini min al'azabi, Allah ka ba su ninki biyu na azaba, wal anhum la'anan kabira, Allah ka la'ance su babbar la'ana. Kaga sun isa inda da su yi la'anceceniya a tsakaninsu, sun isa inda sashi zai kafirce ma sashi, sun isa inda sashi zai la'anci sashi. Wa ma'awakumun nar, makomar ku wuta, wa malakum min nasirin, sannan ba ku da mataimaki da zai taimake ku. Alhaji Tasiu, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya tsare. Baki muka yi daga Kano suka kawo mana ziyara. Allah ya mai da ku lafiya, Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriya albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce fa amana lahu Lut.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yana wannan jawabi, fa amana lahu Lut. Allah ya ce annabi Lut sai ya yi imani. Domin lokacin da Annabi Ibrahim ke gabatar da wannan bayani, annabi Lut shi ma yana zaune. Fa'amana lahu Lut, ai annabi Lut ya yi imani ne a hannun Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Ibrahim babba yake wa annabi Lut. Fa'amana lahu Lut, Allah ya ce Lut sai yi imani da Annabi Ibrahim. Wakala Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, zan yi hijira zuwa ga Ubangijina, innahu huwal azizul Hakim, Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. To bayan ya yi hijira sai ya ɗauki annabi Lut alaihi salatu wasalam sai suka tafi tare. Allah sai ya manzantar da shi ma annabi Lut.
E, shine a can yake cewa wa najjaynahu wa lutan.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Allah ce muka tseratar da shi da Lut. To tare suka tafi. Tare suka tafi da annabi Lut. Yanzu kun ji dai fa'amana lahu Lut. Annabi Lut ya yi imani shi ma da Annabi Ibrahim. To dama ɗan gida ne. Sai ya ɗauke shi ya ce to mun hijira. Wa qala inni dhahibun ila rabbi.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Rabbi habli min as-salihin.
رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم.
To lokacin da ya fita yanzu kuma an yi bankwana da gida, an yi bankwana da gida. E, haka harkar da'awa take. Qala inni zahibun ila rabbi, ya ce to zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na. Rabbi habli minas salihin, ya ce Allah abin kuma da salihi, samu wanda zai taya ni aikin nan. Fa basharnahu bi gulamin halim. Allah ce sai muka mishi bishara da wani ɗa mai haƙuri. Wa kenan? Annabi Ismail. Annabi Ismail sai da tsufa ya kama shi bai haihu ba, yana ta roƙon Allah haihuwa. Allah sai ya azurta shi da annabi Ismail. Daga bayan Ismail aka ba shi Isaac. Ai inda addini yake a nan ne kwanciyar hankalin mu'mini yake. Lokacin da Makka ta yi tsami, ta yi zafi, annabi sai ya ce masahabai mu tafi. Ba garin da ka saba shine gari ba, inda za ka yi addini lami lafiya nan ne gari. Waɗansu da dukiyansu haka suka fita suka bari, sun gudu da addininsu, suna da gonakinsu, suna da gidajensu, suna da shagunansu, suna da jarinsu, amma a garin tun da addininsu bai zauna lafiya ba suka haƙura da garin. Suka haƙura da garin. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce fa'amana lahu Lut, annabi Lut sai ya yi imani da Annabi Ibrahim. Wa qala inni muhajirun ila rabbi, ya ce zan yi hijira zuwa ga ubangijina, innahu huwal azizul Hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Allah ya ce wa wahabana lahu ishaqa wa Yaquba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Bayan Ismail Allah ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba, sai muka bashi ɗa kuma ishaqa. Bayan ishaqa Allah ce sai muka bashi jika Yaquba. Shi yasa a suratul anbiya ya Allah ya ce wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafila.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Allah ya ce muka bashi ɗa ishaqa, Allah ce sai muka mishi gyara da annabi Yaquba. Shi jika ai gyara ne. To kaga kuma family ya fara girma. To haka Allah yake, idan ka rasa wani abu sai ya mai maka da wani abu. Duk abin da ka bari don Allah, Allah zai mai maka da wanda ya fi shi alkhairi. Baka taɓa duk waɗannan abubuwa da muke marasa kyau, wallahi ka gwada a matsayin assignment. Duk abin da ka haƙura da shi don Allah, wallahi Allah zai mai ma gurbinsa da abin da ya fi shi alkhairi. Shi Allah kana laifin ma bai yi watsi da kai ba, bai bar rufa maka asiri ba, bai bar biya ma bukatu ba, bai bar kulawa da lafiyarka ba. Yanzu kuma ka ce za ka bi shi, ka ce za ka shiga matsala, wallahi shaidan ne kawai, wallahi shaidan ne. To baka bi shi ba ma ka ga goma ta arziki da ya maka, yanzu kuma ka ce za ka bi shi sai ka ɗauka har wannan cin hanci da ka gani da rashawa. Wani yana ganin in ba an haɗa da shi ba to ya da a yi albashin ya kai, lissafinsa kenan.
To kana cin hanci da rashawan ma Allah ya masu tura. Yanzu ka ce za ka daina, za ka bi Allah, kuma ka ce wai lokacin da za ka bi Allah ne za ka shiga matsala. Wallahi kwata-kwata Allah ne baka san shi ba. Wallahi Allah ne baka san shi ba. Baka bi shi ba ya kula da kai. Yanzu za ka bi shi ka ce wai abubuwa ba za su tafi ba. A'a, baka san shi ba ne, baka san shi ba ne. Ai haka ya gaya mutanen Makka.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innattabi'il huda ma'aka. Idan muka bi wannan shiriyan tare da kai, muka bi wannan shiriyan da ka zo da shi, nutakattaf min ardina, za a cizge mu a cikin garinmu, za a raba mu da gidajenmu, za a raba mu da kasuwarmu, za a raba mu da gonakinmu, za a raba mu da walwalanmu. Innattabi'il huda ma'aka, in muka bi wannan shiriyar tare da kai, muka ce mun yi imani, nutakattaf min ardina, suka ce za a mana ɗaiɗaya a cikin garinmu. Allah sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay. Allah ya ce to ba mu zaunar da su ba, ba mu ba su kwanciyar hankali ba a garin da yake harami ne tsararre, ba dama a zub da jininsu ko a yaƙe su. Allah ya ce ba su bi ni ba, ba su yi imani ba, suna shirka. Allah ya ce na tsare jininsu, yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, ƙasarsu kuma ba ta nomuwa, amma duk abin da aka noma a duniya Allah ya ce haka zan tilasta shi a kawo shi Makka a yi walwala da shi. Allah ya ce to ba ku bi ni ba ma na muku haka, bare kuma yanzu za ku yi tauhidi ku ce kuma wai nutakattab min ardina. Jama'a mun fahimta? To tunani ne na mummunan zato ma Allah. Ka bi Allah kuma a lokacin ka walakanta? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba. Allah ya ce musu kuna shirka, kuna bautan gumaka, aka tsare Makkan ba dama a yaƙe ta, ba dama a kawo mata farmaki, kowa yana rayuwa a cikin kwanciyar hankali a cikin ku. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, ba ku rayuwan yunwa. Duk abin da aka noma a duniya Allah ce za mu jawo shi mu kawo shi Makka. Allah ce wannan ba kuna shirka, yanzu kuma ku ce za ku ajiye shirka kuma ku ce wai za a yi muku kaca-kaca a ƙasar ku. Jama'a mun fahimta? To haka mutanen mu suke. Wani yana kwangi abun aiki ce a to ai in ba a yi kaza ba ne ai kaza kaza, shi riƙe nemo kansa hanzari da uzuri. A ka bi Allah ka ga aikin Allah, ka yi da'a wa Allah. To bayan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yanzu ya rasa iyaye, ya rasa 'yan uwa, ya rasa dangi, mutanen gari sun kyare shi, an kore shi. Babansa ya ce in bai bar inda yake ba zai jefe shi. To yanzu ya tafi. Allah ce to sai muka ba shi haihuwa, mun ba shi Ismail, muka ba shi Ishaq, Allah ce muka ba shi Yaqub. Ai an samu abokan aiki. To haka Allah yake, haka Allah yake. Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, sai muka bashi Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata wal kitab. Allah ce kuma sai muka sanya a cikin zurriyarsa annabta da kuma littafi. Ma'ana muka sa annabawa a cikin zurriyarsa, muka ba su littattafai da aka yi wahayinsa zuwa gare su a cikin zurriyarsa. Kaga ai an maye mishi gurbin abin da ya rasa. Eh, har da gyara. Amma lokacin da zai bar garin, ai za ka yi tunanin to yanzu ina zai je.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce mishi fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ya ce mishi ka kwashe wadda suka yi imani bayina cikin dare ku fice. Fir'auna da mutanensa suna gangami da su kawo muku hari. Allah ce duk wanda ya yi imani a fidda shi cikin dare. Annabi Musa ya haɗa kan dukkan waɗanda suka yi imani suka fita daga Misra. To amma hanyar da Allah ya ce su bin hanya ce da akwai teku ta gifta. Wato ku kalli yadda wadda suka san Allah suke da'a ma Allah. In kai ne zaka ce to ai ba hanya. Da Allah ya ce a bigun shikenan sai suka kama suka bigun. Sun wuce ko ba su wuce ba? Sun wuce. Kai ne yanzu in aka ce ka bi Allah ya kai ta calculation. Da aka ce kawai ga hanyar da za su bi, wallahi sai suka kama hanyar. Suna tafiya, suna tafiya. Fir'auna kuma ya yi gangamin jama'arsa gaba ɗaya sun fito daga Misra suna bin Annabi Musa da mutanensa. Sai da ta kaima Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana hango Fir'auna da gangaminsa, Fir'auna shi ma da gangaminsa, suna hango Annabi Musa da jama'arsu. Falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla.
قال كلا إن معي ربي سيهدين. إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Wa azlafna thamma al-akarin.
وأزلفنا ثم الآخرين.
Kai Allah gwani ne. Falamma tara aljam'ani, lokacin da waɗannan tawaga biyu suka fara hangen junansu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam da jama'arsa na hangen Fir'auna da mutanensa, Fir'auna da mutanensa suna hangen Annabi Musa da mutanensa. Qala ashabu Musa, sai jama'ar Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, suka ce mun shiga hannu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce ba mu shiga hannu ba. Inna ma iya rabbi sayahdin, ya ce Ubangiji na na tare da ni, zai nuna mana ya za mu yi. Allah ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahar. Allah ce sai muka yi wahayi wa Musa muka ce da tekun da sandanka. Yana duka fanfalaka. Allah ce tekun sai ya bare, fa kana kullu firqin ka tawdil azim, kowane bari sai ya tsaya kamar dutse. Tsakiyar hanyar a suratu Taha ma Allah ya ce ya basan ya bushe, ko danshi danshi babu, ya bushe. Allah ya ce ku wuce, la takafu darakan wala ta, ya ce ku kar wani ya ji tsoron wai ruwa zai haɗe. Allah ya ce na ce kar ya haɗe. Annabi Musa da mutanensa kawai ya ba su mafita ko bai ba su ba? Wallahi ma nur, duk lokacin da Allah ya ce kai kawai kai, na rantse da Allah ƙofa ba za ta toshe ba, ba za ta toshe ba. Kawai Annabi Musa ya suka shiga hanya. To tsarin da Allah ya tsara yana so Annabi Musa da jama'arsa suna isa ƙarshe, Fir'auna da mutanensa kuma suna shigowa. To amma distance ɗin kuma ba zai ba da dama ba. Allah sai ya ce wa azlafana thammal akarin. Allah ce na ɗan matso da Fir'auna da mutanensa. Su ma ba su san an matso da su ba. Allah ya ce na ɗan matso da su saboda a cika aiki. Ai haka ne, da haka Allah ya haɗa yaƙin Badar. Musulmai yadda suke kallon arna daban, yadda arna suke kallon musulmai daban. Ba ga wannan mutumin da ya kashe mutane 99 ya je ya haɗa da wani mai bauta ya kashe 100 ba? Ai da ya kama hanya zai tafi inda zai tuban, a hanya ya mutu. Mala'ikun azaba suka zo da su ɗauke shi, mala'ikun rahama suka zo da su ɗauke shi. Sai Allah ya turo wani mala'ika ya ce to ya yi alƙalanci. Sai aka ce to a taka daga garin da ya fito zuwa inda ya mutu, in ya fi nisa akan inda ya rage ya je wancan garin, To ya zama ɗan aljanna. Idan kuma tafiyar da ta rage daga inda zai je zuwa inda ya mutu ta fi nisa, to yanzu kaga ya fi kusa da garin da ya laifi, ya zama ɗan wuta. Sai aka ce to a taka. Mala'ikun suna takawa ɗaya, biyu, uku. Allah sai ya ce makasan ɗan matsa. Shi ma mala'ikan bai san tana matsawa ba. To in Allah yana so ya baka mafita ko dai sai toshe ne? Babu. Dole ne, dole a bi Allah. To sai aka dan matso da su Fir'auna, sai suka zo daidai shiga ruwa. Annabi Musa suna fita, Fir'auna suna shiga. Allah ya ce fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum. Yana daga cikin ni'imar da Allah ya ƙirga ya ma banu Isra'ila akan idonsu ya kashe Fir'auna da mutanensa. Domin inda labari ne aka ce Fir'auna ya mutu ba za su yadda ba, saboda shege ne. Ba za su yadda ba. Wa agraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ce kuna kallo. Ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce. Ya wuce. Allah ya ce waja'alna fi dhurriyyatihin nubuwata wal kitab. Sai muka sanya a cikin zurriyar Annabi Ibrahim annabta, kuma muka ba su littattafai. Wa atainahu ajrahu fid dunya, muka ba shi sakamakonsa a nan duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma a lahira yana daga cikin salihai. Yana daga cikin tukuicin da Allah ya ma Annabi Ibrahim a duniya. Shi kowa yana so ya jingina kansa da Annabi Ibrahim. Yahudawa suka ce Annabi Ibrahim namu ne, Nasara suka ce Annabi Ibrahim namu ne. Allah ya ce a'a.
ما كان يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan. Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, wala nasraniyan, kuma ba nasare ba ne, walakin kana hanifan musliman. Allah ya ce bawa ne da yake bauɗe wa shirka, yake tsayuwa akan tauhidi. Haka ne ko? Wa ma kana minal mushrikin, baya daga cikin masu shirka ma Allah. Ai irin waɗannan annabawa da manzanni, malam, a ce kana aljanna kana tare da su. Duk wannan kisar Annabi Ibrahim sai baka da kansa. Mu tsare imanin mu, mu yi aiki, Malam Muhammad. Insha Allah. To jama'a, sai mu kwana anan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.